To daga ƙarshe dai a iya cewa Hadiza Aliyu Gabon ta yanke hukunci akan wannan turka-turka da take faruwa a cikin masana'antar Kannywood, musamman dai a ɓangaren ta. Kamar yadda mutane suka sani, mun kawo muku rahoton abin da yake faruwa da jaruma Hadiza Aliyu Gabon da Adam A. Zango, ko kuma a ce da magoya bayan Adam A. Zango, a sakamakon gurin da take gabatar da labaranta babu hoton jarumin, kuma sun yi ƙorafi ne akan ganin akwai jarumai da dama a cikin masana'antar wa'inda an saka hotunansu. Ma'ana dai hoton Adam A. Zangon shi kaɗai ne wanda babu a cikin wannan maɗabbaƙa tata ko kuma guri da take gabatar da labaranta. Hakan dai aka dinga turka-turka a wancan lokacin, amma Hadiza Aliyu Gabon kawo wannan lokaci ta yanke hukunci ɗaukar mataki, wanda an ga ta share dukkan hotunan jaruman da suke gurin. A iya cewa wani ya jawo wani, ma'ana dukkan hotunan da suke cikin wannan shafi nata, ma'ana wannan falo nata, maɗabbaka da take gabatar da labarai, ta kwashe su baki ɗaya, ta yi sabon gyara. Abin da ya biyo baya shine hotonta ne kaɗai ake gani tun daga na ɗaya har zuwa adadin bangwayen da suke gurin. Ma'ana dai a iya cewa ba a ƙara ganin hoton wani jarumi ko wani marubuci ko wani mawaƙi a cikin bangon Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba sakamakon waccan turka-turka. To dai ta faru ta ƙare, in ji Hausawa, an yi wa mai zani ɗaya sata. A nan dai muka kawo ƙarshen wannan rigima ta Adam A. Zango ko kuma ta masoyan Adam A. Zango da Hadiza Aliyu Gabon. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Sannan muna neman shawara ko tambaya ko neman ƙarin bayani akan irin shirye-shirye da muke gabatarwa a cikin wannan tasha. Subscribe da ƙararrawa shine makullin shiga cikin tashar a koda yaushe.